Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Mun muku sallama da zu, wasu suka ce ba su jin mu. To yanzu muna fata suna jin mu loud and clear. Za mu yi magana game da election 2022, midterms election cikin ƙasar mu United States of America. Da ni da sauran mutanen citizens da suka jefa kuriya, mun tattaru da mutan duniya ma gaba dai ana duban results nan, wa zai ci, wa zai run wato House da kuma Senate. Har yanzu nan da muke magana ba determined ba, ana cikin wato kidaya wannan kuriyan nan. President Joe Biden da Democrats sun survive wannan babban tsunami da yake an samani zai same su, wannan red wave nan sun survive, amma sun dai akwai wani alama dai kamar suna da wani matsala kadan, amma bai kai abin da yake an zata ko ana samani ya faru ba. Yanzu nan za mu yi magana game da wannan election 2022 na ƙasar America, midterms election. Let's go. Midterms election na shi wannan zaɓen ana yin shi ne kowane shekara 2 bayan an zaɓe shugaban kasa. After 2 years sai a ji a yi wannan midterms election na. In aka yi kuma akan samu House da kuma Senate ya change, wani ƙungiya na siyasa daban ya ƙwace either Senate ko House, wani lokacin su ƙwace biyun nan duka. To da aka tafi election na wannan shekaran ga shekarun jiya aka yi on the 8th of November 2022 aka ja ka yi wannan zaɓe. An yi local elections daban-daban daban, amma wanda ya kama attention mutane shine na Senate na. Domin kusan cikin Congress United States akwai House of Representatives, sannan kuma akwai US Senate. Senate na ya fi wuya ka samu kujera wurin nan, domin kujeran da ke cikin wurin nan kidayayyu ne 100 kawai ne, amma ka tafi House over 400 kana ka samu kujera wurin. Sa'an nan kuma Senate nan kuma ka samu kujera kana zama wannan wurin nan shekaru guda guda 6 kafin ka zo for re-election. House of Representatives, in aka zaɓe ka wurin nan ka samu kujera, kowane shekara 2 ka komo re-election. Shi yasa in da ka soma siyasa kana fara wani daga House, in ka kosa shi ka try ka je Senate. Haka ake cikin America. To as it stands right now, Democrats suna da 48 seats cikin Senate, Republicans na da 49. Kana bukatan 51 votes koko 51 seats ka control wannan Senate da. To President Joe Biden ya yi zafi ƙwarai, domin alama ya nuna kaman Democrat sun lose wannan House of Representatives da sun lose wurin nan. In suka lose wannan wurin nan, wannan Republican suka doke wurin na, akwai abubuwan da suke son su yi, amma inda shi Joe Biden da Democrat suka samu wato command daga Senate nan, don abin da House of Representatives za su yi to bai kai bai tasiri, domin da an kawo shi Senate shi su da kisu sa shara. Amma in ya lose wannan Senate da, to yanzu Republicans za su fitine shi, za su bari governance ya mishi a wuya. Wannan map wasu kuna kallon kan screen ku, wani jihohin cikin America kenan, states nan kenan. Kun ga wasu states na an nuna alama fari-fari background su, alama ne kamar wannan shekaran ga wannan jihohin nan ba yi zaɓe na Senate ba, bai kai ba, domin wasu kujeru ne ake yi a wato midterms nan. In aka zo kuma 2 years after an yi midterms na sha zuwa yi presidential election, wannan lokacin kuma sauran kujeran Senate kuma ya zo for re-election. Haka ake yi. To inda ka gan blue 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 na wannan jihohi ne da shi wato Joe Biden, za mu ce Democrat kenan, suke control wannan, suka ci wannan zaɓen ga inda suka ci kenan. Sa'an nan kuma jajjayen nan kuma Republicans kenan, su kuma ne jajjayen nan. To akwai wani dark gray wannan wuraren nan, dark gray, bari mu nuna wani alama nan, wani wuri kamar nan ganga za mu circle muku, mun circle ɗaya, Nevada kenan. Nan ganga kuma mu circle nan ganga kuma, nan ganga kuma Arizona kenan. Sa'an nan kuma akwai wanda za mu square shi nan, shi wannan Georgia kenan.
Wanga guda guda uku ga su ne za su determine wa zai karɓi wannan kujeran nan, wa zai karɓi wannan kujeran nan. In zai samu 51 wato seat nan, su ukun ga ke jira. To, wanga ukun da ake jiran ga kuma, cikin ukun ga akwai waɗanda yake shi Georgia ga nan, wannan an je runoff domin Democrat sun ci wannan zaɓe na ma bai samu 50% plus 1 ba. Shi yasa an je runoff daga wato wannan wurin na cikin December, an je wannan runoff wurin na kuma ana fata wani Democrat suka ci wurin nan, to ya ba su wani good chance su tie Senate nan, kuma Kamala Harris ta zo ta zama tiebreaker nan. Amma wannan ba su son su waste time su kan wannan guda biyun ganga, wa'anga guda biyun ga, Nevada da kuma wato Arizona. Su daga daren nan zuwa gobe an samu bakin zaren a gane wa zai ci wurin nan. Daga Nevada, shi wannan jihar ga, no, daga Arizona, wannan Democrat suna gaba wurin da suna lead, amma ba kare kidaya sauran kuriyan nan ba. Amma wurin nan a Cable FM da muka duba votin da ke shigowan wannan wurin nan, Democrat sun doki wannan kujeran nan, domin inda votin ke fitowa suke zuwan a unguwani da yake Democrat suna da ƙarfi ƙwarai, suna da ƙarfi a tsakiyan gari ne cikin jihar nan. To wannan unguwa ne na wato Democrat suna ƙoƙari. Kuma wancan Republican candidate shi kuma ya samu vote, amma dai bai samu enough da muke gan kamar ya flip wannan kujeran nan ya ba wato Republicans. Shi yasa most likely wannan Arizona na by kamar zuwa da dare na ko gobe da safe za mu samu wani news kamar an doki an ba wato Democrat sun ci wannan wurin nan. Nan ganga kuma mu koma can nan Nevada kenan, wurin nan kuma election ya yi tight ƙwarai. Akwai wato Cortez wurin nan da Laxalt suna run neck, sai mu ce ba ce neck neck, domin wangana up by good amount of vote, about 6,000 a vote yake ahead. No, more than that, close to 10,000 or so. Amma muka je by percentile, 49.4% to 47.6. To jiyan nan wannan Republican candidate daga Nevada nan yana lead by good margin. She ana gan kamar maybe Democrat sun lose wannan kujeran nan, domin as of now, yanzu nan da muke magana, wannan kujeran yana hannun Democrat, suke riƙe da shi. Ta Republicans kuma suna da 49 voting da suke da shi, 49, suna neman 51. To in Democrat suka keep kujera guda biyun ga su, wa'anga guda biyun ga da muka nuna muku alaman, bari mu sake nuna alaman nan na wannan wurin. Ok, gwanga guda biyun ga mun kara mark muku na ku gani. In Democrat suka riƙa wannan Nevada da Arizona, to wannan shi wannan nan ganga Georgia nan ba sai an jira an jayi wannan runoff ba, domin in Democrat suka keep wanga guda biyun ga nan ganga, muna kara nuna muku alama wurin nan, game is over, domin wannan kawai ya ba su 50 seats cikin Senate na. To wannan 50 nan kuma an suka karɓi wannan enough seat, ko da Republican sun zo sun ci Georgia ga, ya ba su kuma wannan 50, su kuma sun samu wannan kujerar, an raba kenan. Amma vice president ita za ta zo ta cast tie breaker na. Daga nan kuma Democrat sun karɓi wato Senate kenan. To a muhimmancin wannan Senate shine duk lokacin da ka zo da wani bill daga House of Representatives, a wurin nan yakan zuwa Senate nan by simple majority, an ya shigo da wannan bill nan da a zuwa kawo ma Senate. To Senate kuma suka karɓi, in dai ƙungiya Republican suke wurin nan, da an kawo wannan abin wurin nan, sun ba da dama abin ya zo on the floor.
Sun ba da dama. A gobe mun kara bayani sosai kan Cable FM. To, wannan shine abin da ke firgitar da Joe Biden, shugaban kasa, da kuma Democrat. Ba su so ya zamana don abin da aka fito da shi nan aka kawo a ce kamar Republicans kuma ke rike da Senate, right away su go ahead su bari a yi abin da aka ga dama. Za su fitine governance shi sosai sosai, kuma sun nuna alama, sun ce wun suka doki wannan Senate nan za su fitine shi. Amma in dai ba su doki Senate ba, Democrat suka rika Senate, to Republican suka rika kuma House of Representatives, zai push bangare guda biyun nan. Dole ne su zo su zauna su hada kai, suna kawo ra'ayi, su aiki tare, domin ba wanda zai yi aiki ba da taimakon wancan gidan ba, daga House da kuma Senate. Shi sa sun cut deals, kuma akwai manya wurin nan da yake za su insist kamar she sun yi aiki tare, sun cut deals su wato help a govern kasar America. In ba haka ba, an samu wani babban matsala a dun lokaci. Kuma shi President Biden da kuma mutanen shi Democrat sun yi kokari sosai, don kaje shekarun baya, over 40 years, shine kokarin da ya yi ga yan kwace, ko mu ce an kusa kwace House of Representatives an nushi wani kujeru dai, sun lululu su wani kujeru, amma nashi gara nashin ga da wanda aka yi ma sauran nan. Kamar mu doke shi President Barack Obama, first time da ya je midterms, an mishi bulala, aka kwace mishi kujeru da dama. Muka je kuma shi wato Trump, the same thing. Dukansu suna samun wannan matsalolin na. Akwai wani instances da yake kana ka win wasu seat ko a rage maka, amma shi Biden ya yi kokari. Kuma Republicans suna cikin mamaki yanda ba su sun kwace kujera masu yawa ba, domin muna cikin annoba, economy ya yi zafi, kudin mai gas ya hau. Me yasa ba su sun kwace kujeru da yake masu yawa da warakan ga duka da ba batu ma wa a jira a wato wanga wurare guda biyun ga su zo su ba su 51 da waraka? Ya kamata ce Republicans sun doki wannan wato Senate na, amma akwai abin da ya sa suke struggle. Kuma wannan abin nan, in ba su yi kokari sun magance wannan matsala ba, to ina ce come 2024 ya zama musu another disappointment, kuma ba za su iya su succeed su cire Biden kan kujera, sannan kuma koko su succeed su to make up wannan voting nan ba. In ba su yi careful ma ba, za su lose wannan kujeru da suka karbi yanzu nan. Wannan seat nan ya return back to a Democrat. Duka ya depend yanda za su run affairs su, shi za su yi tafiya haka nan. Ki maganganun nan duka za mu zo mu ba ku coverage na wannan election ga musamman on Cable FM gobe Allah da mun sake muku more details. An ta wannan lokaci na suna na Fuad Umar. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Until gobe Allah kai mu da wanci rai rawanci da lafiya, na hope dukan ku have a good night. Na ce muku salam.